Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca asalin abin da ya faru tsakanin Dr. Idris Dutsen Tanshi da babban almajirinsa Afakallah, wanda ta kai ga yanzu an samu gagarumin saɓani tsakaninsu, wanda ta kai ga yanzu haka ba sa magana, ba a ga miciji, inda Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani ya fito ya yi cikakken bayani akan abin da yake faruwa. Sannan kuma za a ji da yacca cikakken bayani akan yacca a Sheikh Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, yacce aka yi Sheikh Dahiru Usman Bauchi sa aka fidda shi babban almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshin daga kurkuku. Insha Allah ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin yacce ta kasance. A yi sauraro da kallo lafiya.
Allah ba ne a gaban su. Wallahi kun ji na rantse muku maganan da Shehu Malam Ahmad yayi, wallahi tallahi sarakuna suna tsoron su ne saboda suna ba su abin da suke so ne saboda tsoron sharrun su. Sun ga cewa za su je in ba su bayar ba su hau minbari su ci wa iyayensu mutunci, su ci musu mutunci, sai suke ba su. Akwai mutumin da a kwanan nan kadiyan Dr. Jaki wajen gwamna da aka je, gashi shugaban abin nan ɗin ƙungiyar na ƙasan da shi wannan ɗan rakiyan a gabansu, sai da gwamna ya gaya musu ya ce, malam kun san ku kun iya cefane ne, kun san su yan ɗariƙa ba su abin nan, amma ku kuma kun iya packaging, kun iya packaging. Yan siyasa su kansu sun gane waɗannan mutanen kawai yaudara suke yi, in sun zo musu kawai sun gane cewa kawai suna kwaɗayin abin hannunsu ne. Sai yasa zaka gansu ba sa mu'amala da kowa, sai dai ka gansu tare da yan siyasa, sai dai ka gansu tare da yan kaza, sai dai ka gansu tare kullun cikin yawo cikin ofishin gwamnati. Kuma ka gar saboda rashin kunya ma sun raina yan siyasan, ka ga ya zo yana cewa wallahi mu ba wani ɗan siyasa da muke masa kaza ba. Kuma ka ga mutum ma ba za ka gane illansa ba ta yadda za ka gane rubabbe ne, sai ya ɗauko abu zai maka bayani, kaga yana nishi da ƙyar ciki ma malam ƙala ta'ala. Haba malam, me haka kana nishi da ƙyar? Dole ne sai kayi wa'azi. Waɗannan mutanen ba Allah a gabansu. Don haka yan uwa gurguje muna tare da malamai da za su yi mana taliki. Amma kafin nan, almajiran Shehu Ibrahim ku ce alhamdulillah. Shehu Malam Ahmad ya fara gaya mana irin yanda iyayenmu Sheikh Faktashu, yawwa, iyayenmu yanda suka sha wahala akan kafa sunnar Annabi Muhammadu. To shi za mu yi magana akan kafa sunnar manzan Allah. Akwai waɗanda an dake su. Akwai wani ɗan uwa abokinmu ne, mahaifinsa almajirin Shehu Ibrahim ne a Maraɗi, sunan shi Shehu Mahdi. Ya ce wallahi mahaifinsa da ya je yana sallah ya yi haka, ya yi kabudu, yana yin kabudu, da suka dake shi sai da ya suma, gurin da ya tsaya yi sallah ma sai da suka kona. Shehu Ibrahim ya zo, akwai lokacin da baka isa ba kana cikin masallaci ka yi haka, sai dai ka ji ka a sume kawai, in baka ci sa'a ba kuma ka ji ana man rabbuka, shikenan ka riga ka tafi. Saboda wannan sunnar yanda aka dinga abin nan wa iyayenmu, har ta wannan gemun da kuka gani za ku ga suna ta abin nan. Abin da yasa za ku ga wani sa'in muka kai wa gemu hari, mukan kai wa gemun da aka mai da shi sayin bot ne, aka mai da shi na damfara, to wannan gemun za mu tsine mai albarka, za mu kai masa hari, sai za mu kai masa hari. Amma in gemu ne, a je a duba hotunan shehunan mu karan kafa, waye aka gan shi bai da gemu? Waye aka gan shi bai da gemu? Amma kuma da gemu ya zama sayin bot shine abin da mu ba mu yadda ba. Irin wahalan da aka sha, kamar yadda na gaya muku, in kun tuna wani maulidi ran da aka yi maulidin, shekara nawa ne aka yi maulidin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim a garin nan a haɗe? 2020. To in ma dai koma shekara ne, in za ku tuna, maulan mu Shehu Radiyallahu anhu, Shehu Dahiru Usman Bauchi ya faɗa a gidansa, sannan ya faɗa a wajen makon Shehu, irin wahalan da Tijjanawa suka sha. Ba Tijjani ya kai wa a ƙasar nan in zai yi wazifa a cikin ɗakin ka sai dai ka dinga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ballantana salatul fati, saboda ƙiyayyar su ga annabi ya sa suna ƙin salatul fati. To zaka ga in an ga mutum yana karanta za a iya mai komai. In an gan ku kun dan taru kaman kuna wazifa, yanzu za a kira muku, kaga ana bin ku da gudu kamar an ga barayi. APC chairman Gasho Malam Ahmad, Gasho Lahadi, shi ma da shi muka je ofis ɗinsa. Wallahi mutumin ne ya ce akan ɗariƙan Tijjaniya aka ɗaura kakansa haka, aka ɗaure shi irin ɗaurin da ake wa barayi ɗin nan, aka ɗaure shi saboda ɗan ɗariƙa ne, malami ne. Wannan dalilin ya jawo sai da ya rasa ransa, shine dalilin rasuwansa. Yana gaya mana yana kuka.
Irin wahalar da 'yan ɗariƙa suka sha da irin wahalar da mun gani mu mun tashi har muka taso batun kafirta wannan da ake yi a anguwanmu bakin kuran limamin su yana nan, sun cire shi saboda ya yi wa mahaifinsa sallah, ya yi wa ɗan bidi'a sallah. Wannan ma'arufi yana nan a anguwanmu, sun cire shi saboda ya yi wa mahaifinsa sallah. Na ji kasa ɗin Jafar kwanan nan yake cewa inda wanda za su yi musu adalci, Jafaru Mamudu Kano, Jafaru Mamudu Kano kwanan nan yake faɗa, yake cewa inda wanda za su yi musu adalci 'yan ɗariƙa ne, saboda da gabawancin izala ne yace ko wata kalma yace mun bar wannan, yace da wannan wa'azin da suka yi na da mun ki cin yanka, ba ma cin yankan mutane, ba ma yi wa wani sallama, ba ma yi, yace yanzu duk mun watsar, akan watsarwan 'yan uwanmu suke kin mu. Yace to ai ya kamata 'yan ɗariƙa ku kuma na adalci. Da bakinsa yake faɗan wannan magana. Ƙasar ɗin Bello ya ba yana nan, kowa ya sani. Ya ce akan izala ne ko akan sunna, ya ce ya yi faɗa da ubanai, ya yi faɗa da ubanai, ya ce haƙwaransa sun yi baƙi saboda baya cin yankan kowa sai kifi sai kaza. Ya ce suka ɗau guba yadda ka san maciji in ya cije ka sai dafi. Ya ce gaba da gaba, kalman gaba da gaba, ya ce haka suka yi da ubansa. To kun gani, sannan gashi yanzu ku duba kwanan nan da yake shi Allah tabaraka wa ta'ala wakafa Allahul mu'minina alqital, ga dan gidan Gumi wanda duk yanda za ku yi Ahmadu Gumi ya fi ƙarfin ka, kai ka riga ka san wannan ya riga ya zamanto maka kawai karfan kafa, baka isa ka ja da shi ba. To za ku ga yana faɗa, yana faɗa, yana cewa yanzu kwanan nan duk cikin ba munafakai irin ahlus sunna, amma sunnan su ba munafakai irin ahlus sunna, ba kuma shi kadai ba, ba kuma shi kadai ba. Ko Dakta Jaki nan yana faɗa shi cewa limamin su da suke cewa imamu ahlus sunna da yake Kano, kwanan ko juma'an nan da ta shige sai da ya fito ya ce ƙarya ne, mu ba limamin mu bane, limamin su dai can. Yasu yasu zaka ga Allah tabaraka wa ta'ala yana ta kawo musu wannan gwada tsakanin su. To amma saƙon da nake so in isar anan kafin na kira Shehu Burhanu da zai zo ya fara mana jawabi shine, a kun ga wani abin da ya faru kwanan nan, ɗaya daga cikin yaran Dr. Jaki, wanda ba laifi bane mu kira sunansa, Afa Kalla. Kwanan nan kun ga gwamnati, shi abin da ya faru taka sawun barawo, ya taka sawun barawo ne, ba shi ne mai laifin ba. Shi zatansa da kyakkyawan zatansa malamin su Allah ya nufa, ya ɗauka yana ɗora su akan hanyar Allah. Don haka da ya je sai ya ga shi ya yadda cewan akan batun tauhidi iyaka na budu wa iyaka nasta'in din ya tsaya, aka kama shi aka ɗaure shi. Shi kuma wanda yake cewa iyaka na budu wa iyaka nasta'in din fanfalaki hijira, he da hijabi, he da aka samu hijabi ya bar gari da gudu, ya fita da gudu, bai dawo ba sai da ya yi sainin ya bar iyaka na gudu wa iyaka nasta'in, ya kama NSA Nuhu Ribadu. Nuhu Ribadu ya sani, aka roƙi gwamna, aka ce to shikenan, tunda Nuhu Ribadu ya sa baki, ba fa iyaka na gudu wa iyaka nasta'in ba, ku ji da kyau, Nuhu Ribadu ya sa baki ya dawo. Da ya dawo me ya kamata ya yi? Ɗalibinka da aka kama shi kwanansa 90 yana kulle, me ya kamata ka yi? A can ko kana nesa, in kana da hali sai ka turo lauyoyi su zo su taimaka a fitar da shi. Shi ya yadda da iyaka na budu wa iyaka na sayin, kai kuma ka ɗora shi, ka ɗora gwalaƙensa akan tsitaka, ka bar shi an soke shi an ɗaure shi ka gudu. Kun sa abin da ya faru? To sai ya zo bawan Allah ya fahimci bayan ya shiga kurkuku, ya fahimci cewa ya kama gadar wala, ya kama gadar wala, ya gane wannan mutumin ya bi shi ne don ya halakar da shi. Don ku gane mutumin nan bai da imani. Da ya dawo wai kwanan nan abin da yake faɗa sai yake cewa don haka zai fito, amma ku sani daga ya fito mun ja layi, babu ni babu shi. Yayi wata 3 a gidan yari saboda da'awanka, saboda kai, yanzu kuma ka zo ka ce ba wani irin cin amana ne wannan. To shine sai aka samu wasu yan uwa suka je lokacin gwamna ya je gidan Maulan Shehi Ɗayar Usman Bauchi zai mai gaisuwan sallah, wasu yan uwa, domin shi Afa Kalla ɗin gidansa, gidan iyayensa da kakanninsa gidan manyan mutane ne, gidan malamai ne a Bauchi. Don abu yawa shine da mahaifinsa kafarsu ta zami, amma gidansu gidan manya ne. To lura da wannan gidan, wasu yan uwa sai suka ce wa shehi alfarman shehi ga gwamna ya zo, ko akar makallahu za a sa baki wannan, tunda an gane ba shine mai laifin ba, an gane a shaidanul akbar din yana nan, to me yasa ba za a sake shi ba? To sai shehi ya ce wannan ai yaro ne, a sake shi.
Da aka alfarman shi a lokacin gwamna ya ce wallahi da yau da kotu da yau ɗin nan za a sake ka. Shikenan gwamna ya ce ba ku kun ji, kar ku rage kar ku ƙara. Bayan ya fito an gaya masa cewa albarkacin shehi ga irin zagin da kai masa, ga irin abubuwan da kai, rashin kunyan da kai, amma akwai hali na manzan Allah. Manzan Allah me wala yadfa'u bis sayyi'ati sayyi'a. Manzan Allah baya rama mummuna da mummuna, bal yadfa'u bi me bil hasanati sayyi'a. Annabi kyakkyawa yake ɗauka ya ajiye akan haka annabi yake ko abin nan menene ayan na karamkumullah da Allah zai walau kunta fazzan galidal qalbi ko lam faddu min hawlika. Allah ya ce fa'fu anhum, kai musu afuwa, ka yafe musu. Shehi sai ya ɗauki irin haƙuri na annabawa, saboda duk abin da za a yi wa shehi an yi wa annabi abin da ya fi wannan. Da haka dole ya koyi da manzo Allah. Sai ya ce dan ka zage ni wannan ai ba komai ba ne addini, ba ya fa ciro shi wai dan ya ce ya dawo dariƙa ba, dan ku sani. To bayan kawai shehi ya ce a sake shi, an sako shi, shi kuma sai ya yi hankali, sai ya hankali, sai ya ga aiman fa'ala bikum ma'rufan fa kafi'uhu, wanda ya maka alkhairi ka saka masa alal aqalli ko da godiya. Dan haka sai ya zo ya ce to wannan dalili da iyayensa da yan uwansa da yayinsa suka zo suka ce mun zo mu yi ma shehi godiya. Shine za ku ga bidiyon su yana yawo, sun zo su yi wa shehi godiya. Godiyan nan da ya zo fa ba ya ce ya bar aqidarsa ba, ba ya ce ya shiga ɗariƙa ba, ba ya ce ya bar tafiyan salafiya ba, ba ya ce ya bar tafiyan su na da'awan su na ahlus sunna ba, yana kan aqidansa. Ai a'a, wai da'awansu, ai shi sa nace da'awansu, da'awansu na ahlus sunna, ai an gane ai. Yawa, tunda haka suke kiran kansu wai misali. To kaga bai ce ya canza da aqidansa ba, shi dai kawai ya zo ya shehi godiya. To amma kar ku abin mamaki ta yadda ku gane ba Allah suke nufi ba. Idan bai bar aqidansa ba ya kamata su zage shi, to amma sai zaginsa suke yi. Dalili shine aqidan sunnar a gurinsu wannan mutumin Dr. Jaki shine sunnar a gurinsu, shine aqida a gurinsu, tunda ya saba masa ya saba wa musulunci. Mutumin da bai bar aqidan da kuke da awon kuna kai ba, in dan Allah za ku yi me ya kamata ku yi? Bai kamata ku zage shi ba. An fito da shi, shi ya kasa fito da shi. Wato ma'ana shi bayan ya gudu da sunan hijira ya kasa zama a Bauchi, shi kuma yana gidan prison, ya roƙi alfarman shi mai girma gwamna, shi ya sa baki an fito da shi. Shikenan kawai saboda dai ya kiyaye malaminsa sai ta zama a prison. Kun masa adalci? Kuma kai an fito da kai. Da haka ku kwantar da, ana ta karɓan kuɗi da sunan shi. Da haka ku kwantar da hankalinku, bai ce ya bar tafiyan ku na wabiyanci ba, yana kai. Bai ce ya shigo ɗariƙa ba, amma dai yana da wayo, ya gane an zalunce shi kuma ba zai ƙara ƙona kansa ba. Wannan shine magana. Don haka ya kamata ku fahimci wannan. Kuma in gaskiya ne kai da Jaki, me yasa baka tsaya kai an kulle ka din ba? Me yasa baka tsaya an kulle ka ba? Shi yana nan da iyalansa. Kuma abin da zai baku mamaki, wata kwanansa 90 a wajen nan kaf ɗinsu ba wanda ya iya ɗaukan a malaman da suke ya ɗauki mudin shinkafa ɗaya ya kai wa iyalansa a gidansa da sauransu. Kwanansa 90 haka suka bar shi, sun rumza shi, sun faɗar da shi. To ka gane mu yau ko shi Dr. Jakin misali, ɗariƙar Tijjaniya ta ce za ta wanke ƙazantarsa, misali a ce ya shigo cikin Tijjaniya, wani tsiya ne dan Dr. Jaki ya shigo cikin Tijjaniya mu zo muna faɗa wai Dr. Jaki ya shigo Tijjaniya, ina mu da ka gane babu da ita Tijjaniya ba ta da kai. Bari ku ji fa, dukkan wani wanda kuka gan shi a Tijjaniya tun daga kan shehunan mun nan, kar ku ɗauka akwai wani wanda yake Tijjaniya alfarma. Kowa Tijjaniya ne take wanke shi, kowa Tijjaniya ce adansa, daga ya kwabe ta za ku gan shi tsirara. To ballantana kuma wani dan bariki dan ya shigo ta yi masa gata. To ku kwantar da hankalinku, ballantana shi wannan ma ba wani shigowa Tijjaniyan yayi ba, yana nan yana tare da ku, amma dai baya tare da azzalumin da ya zalunce shi. Wannan shine magana. Shoburanu da Allah a zo a yi taliki, muna jiran ka insha Allah tabaraka ta'ala. Bayan yayi ban fai taliki na ba, wannan wani bayani ne.
To alhamdulillah ‘yan uwa, cikakken jawabi kenan aka saurara daga bakin Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani a game da rikicin da ya kunno kai tsakanin Dr. Idris Dutsen Tanshi da babban almajirinsa Afa Kalla, da kuma yacce aka yi Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya sa aka fitar da shi Afa Kalla daga kurkuku. To Allah Ubangiji ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a Wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.